بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi, wanda ya dace da 1 da wata na 3, watan Rabi'in al-Awwal, hijirar shugaban halitta, dan gatan Allah, annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 16 da wata na September, watan 9, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na hadisi da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Mitsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda yau za mu tashi darasi na 19 a cikin jerin karatutukan mu na wannan zauren mai tarin albarka, wanda kuma wannan har yau muna nan a cikin Kitabus Sala, muna cikin littafi wanda yake bayani kan sallah, wanda kuma za mu tashi babi na babul jami', babun jami', babi ne wanda ya tattara ababe da dama na daga cikin ayyukan da ake gabatarwa cikin sallah. Kasancewar sallah tana da abubuwa masu ɗimbin yawa, masu ɗimbin girma. Allah subhanahu wataala muke roƙo da ya datar da mu, ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna muna ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Mala ya ce babu tahiyatul masjid, babi wanda ya zo ya karantar da mu tahiyatul masjid, gaisuwar masallaci, dan girmama masallaci da alhurmarsa. Idan ka shigo ba a yarda ba ka zauna haka nan face sai ka gabatar da wani abu na nafila a ciki, kasancewar masallaci ɗakin Allah ne mai alhurma. Amalati alhadisu sabi'u ba'da al-mi'a, hadisi na 107, an Abi Qatada al-Haris bin Rabi'i al-Ansari. An samu daga Aba Qatada, sunansa al-Haris dan Rabi'i al-Ansari, mutumin Madina ne, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala, yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, idza dakhala ahadukumul masjida, idan ɗaya daga cikin ku ya shiga masallaci, idan ɗaya daga cikin ku ya shiga masallaci, fala yajlis, kada ya kuskura ya zauna, hatta yusalli rak'atayn, har sai yayi sallah raka'a guda biyu. Idan ɗaya daga cikin ku ya zo masallaci, annabin Allah ya ce kada ya zauna face sai yayi raka'a guda biyu. Kalmar hatta yusalli rak'atayn, yusalli fi'ili ne wanda yake mu'tallul akhir fil mudari. Idan nawasib suka shiga akan sa, fataha tana fitowa, sai zaman to yusalliya. Wata rana Sulaikul Ghatafani ya shiga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar Juma'a. Annabin Allah yana ba. Lokacin da ya shiga, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba, sai annabin Allah ya umarce sa da ya tashi yayi abun nan, yayi raka'a nafila raka'a guda biyu. Dan da ya shigo zaunawa yayi, manzon Allah yana tsaye na ba, sai annabin Allah ya masa ishara da ya zauna, ya tashi, yayi masa magana cewa ya tashi raka'a guda biyu. Sannan kuma yana cewa masallacin Allah a daki ne mai alhurma, in ka shigo.
Saboda alhurmar masallacin, zaman gidan ɗakin Allah da kuma girman masallacin, ana buƙatar kai nafila raka'a guda biyu a cikin sa dan ya zamanto a matsayin gaisuwa. Ina fatar mun fahimta. To shine wannan yake cewa annabin Allah ya ce kaddayanku ya zauna idan ya shigo masallaci face sai yayi raka'a guda biyu. Malamai sun yi saɓani a gun a ƙarƙashin wannan cewa akwai lokutan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a sallah a ciki. Shin hadda wannan lokacin idan ka zo za ka yi tahiyatul masjid, ko kuma a'a banda wa'annan lokacin? Na daga cikin wa'annan lokacin da ba a sallah a ciki shine na farin bayan sallar subahin sai rana ta daga. Sannan kuma idan rana tana tsakiya tsak ba a sallah. Sannan kuma idan rana tana faɗuwa daga bayan la'asar, bayan la'asar ma babu nafila. Saboda wannan ai tahiyatul masjid a matsayin nafila take. Wasu daga cikin malamai suka ce ba a yi, wasu suka ce a'a, suka ce ba laihi mutun zai iya yi. Wanda mafiya yau malaman Malikiya da malaman Hanafiya da malaman Hanabila sun tafi akan cewa an hana yin nafila a wa'annan lokacin. Suka buga hujja da hadisin Annabi da yake cewa la salata ba'da as-subhi hatta tatlu'a ash-shams wa la salata ba'da al-asri hatta taghiba ash-shams. Annabin Allah ce babu sallar nafila bayan sallar subahin sai in rana ta dago, kuma ba a sallah bayan la'asar sai rana ta fadu. Kuma da hadisin da yake cewa thalath sa'at kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusalliya fihinna. Lokaci guda uku manzon Allah ya hana mu yin sallah a ciki. Tunda annabi ya hana, sai malaman Malikiya suka ce da Hanabila da su da Hanafiya suka ce dan haka baya dacewa mutun yayin nafila a wannan lokacin koda ko tahiyatul masjid ne. Amma dai wasu daga cikin malaman Shafi'iyya da wasu daga cikin malamai musamman ma na hadisi suka ce babu laihi, babu laihi. To kawo kuma ruwaya hadisi daga hadisin da Abu Dawud ya fitar da shi cewa man nama an witrin aw nasiyahu falyusallihu idza zukira ko idza zakara. Duk lokacin da mutun yayi barci bai yi wutiri ba, bai yi sallar da yake yi ba ta nafila, ko kwana ya share sa bai yi ba, lokacin da ya tuna sai yayi wannan sallar. Kaga duk lokacin da ka tuna zaka iya kai. To tunda haka ne suka ce kaga wannan lokacin ma ya shiga ciki, zaka iya yin sallah. Ai sai dai kauli mafi rinjaye jama'a shine cewa ba laifi mutun zai iya yin tahiyatul masjid a kowane lokaci. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Daga cikin fa'idar wannan hadisi ana karantar da mu sunna ce in ka shiga masallaci ko da ranar juma'a ce, duk da wasu masu ce dan khususiyya ce, amma kaulin mafi yayin rinjayen malai suka ce ta shahi dukkanin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan ka shiga masallaci ko da ranar juma'a ne ana khutba zaka iya yin nafila tahiyatul masjid ka a matsayin tahiyatul masjid. Amma da wanda ya zo shi bai shigo masallaci ba, wanda ya shigo haraba ce ba masallaci ba ne ya shigo, kaga shi wannan bai zamanto dole gare sa sai yayi tahiyatul masjid saboda bai shiga masallacin ba. Ana yin tahiyatul masjid idan aka shigo cikin masallaci ne. Sannan kuma abu da biyu ɗan uwa, ana son in mutum zai shiga masallaci ya dinga ana son mutum ya dinga zama da arwalla. Akwai alkharrai da yawa cikin, wallahi akwai alkharrai da yawa a cikin zama da arwalla. Daga cikin alkharran, in har shiga masallaci ya kama ka, kaga zaka yi tahiyatul masjid, zaka samu ladar wannan abun. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai dai a harami jama'a, in mutun ya je harami, a zan tambaya wanda Allah ya kaddarawa ya je harami, an ce kar mutun ya shiga masallaci, kar ya zauna face sai yayi raka'a guda biyu na tahiyatul masjid. To idan mutun ya shiga harami, to wanne zai fara, tahiyatul masjid zashi ko kuma zai yi tawafi ne? Na'am, in mutum tunda annabi ya ce duk wanda ya shiga masallaci kada ya zauna sai ya raka'a guda biyu, kuma harami masallaci ne, to idan ka shiga wanne zaka fara? Daga shi wanda ya je aikin haji ko umara, in ya je kawai tawafi zai yi, daga baya zai je yi nafila. Kafin kowane aiki da harami Abinda mutum zai fara gabatarwa shine abin da ya shafi tawafi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malaci albab babun nahyu anil kalami fi salati, babi wanda ya zo yayi hani game da sallah, ai game da magana cikin sallah. In ana sallah ba a magana, haramun ne ayi magana cikin sallah, kuma daga cikin abin da ke bata sallah. Amma gabanin a saukar da wata aya da ana yi, kamar da za mu gani. An Zaid bin Arqam, alhadith as-samin ba'da al-mi'a, hadisi na 108, daga Zaid dan Arqam, Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce kunna natakallamu fi salati, mu sahabbai mun kasance a zamanin baya muna magana a cikin sallah. Ana sallah za mu yi magana. Amma akwai hadisi nake cewa har gaisuwa suna yi in an zo masallaci. Da gabanin in aka zo masallaci ka wuri baga mutum ba, ana sallah sai ka gan shi a sahu, sai wanda kai ne, sai ne idan ka bace, sai kasuwa ta ɗauki hankalin mutum a suna dan gitan da. To amma sai aka zo aka haranta, aka hana yin magana cikin sallah. Yace na takallamu fi salati, muna zance, muna fira a sallah. Yukallimu ar-rajulu minna sahibahu, mutun yana magana da makocinsa a masallaci a cikin sahu, wa huwa ila janbihi fi salati, yana gehe garsa kuma ana sallah. Hatta nazalat, ba mu gushe muna magana ba. Duk in aka zo masallaci zaka ji ana magana, ana dumi. Sai da wata aya ta saka a cikin Alqur'ani mai girma da Allah yake cewa hafizu ala salawati was salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Allah ce hafizu, ku kiyaye, ala salawati, akan salloli guda biyar, was salati alwusta, da kuma sallah ta tsakiya, tace sallar la'asar. Sai Allah ce wa qumu lillahi qanitin, kuma ku tsayi gaban Allah kuna masu kaskantar da kai, kuna masu khushu'i. To lokacin da wannan ayar ta sauka, Zaid dan Arqam ya ce sai muka daina magana. Da Allah ce wa qumu lillahi qanitin, in aka tsaye gaban Allah kowa ya daina komi. Sai suka fahimci cewa ashe in aka tsaye gaban Allah ba a surutu. Ko kun fahimta? Allah ya datar da mu. Yace fa umirna bis sukuti, haka a wannan lokacin sai manzon Allah ya umarce mu da mu kama baki mun shiru. Wa nuhina anil kalami, aka hana mu akan yin zance, aka hana mun yin zance in ana sallah. Ina fatar mun fahimta. Wannan a farkon musulunci akwai ababe da dama farkon musulunci ana yin su, amma daga bayan musulunci ya hana. Yanzu misali, an yi lokacin da wasu daga cikin sahabbai kakin a haranta giya, mutun zai sha giya ya zo masallaci, mutun zai sha giya ya zo masallaci. Ko kun fahimta? Daga baya dai aka haranta, aka ce la taqrabus salata wa antum sukara. Ba haranta giyan ba, amma dai aka ce in za a zo sallah to kada a sha giyan saboda ana maye, sai mutun ya san abin da yake yi. Kaga an shahe wannan hukunci. Aka yanzu duk wanda ya sha giya ya zo masallaci yayi sabon Allah, kamar da duk wanda zai magana cikin sallah yayi sabo, yayi laifi, kuma sallar ta samu matsala. Ina fatar mun fahimta. To da haka akwai ababe da dama da aka shahi wanda da ana yin su, amma yanzu kuma musulunci ya zo ya daga baya musulunci ya zo ya takaita ababen. Ina fatar mun fahimta. Malamai sun kawo dalilai, sun haɗu akan cewa duk wanda ya magana da gangan, duk wanda ya magana cikin sallah da gangan ba da niyyar gyaran sallah ba, to sallarsa ta lalace. Ya san hukuncin ko bai sani ba, ya san cewa ya sani ko bai sani ba. Inda mutum ya magana da gangan ya san hukuncin, suka ce sallar ta lalace. To bai san hukuncin ba, suka yi saɓani akai cewa yanzu misali wanda ya san cewa ba a magana a sallah sai yayi, to sallar shi ta lalace. Sallah akwai sallah da akwai magana da ake gyaran sallah da ita, akwai kuma magana da ba a. Yanzu misali, kaddara mutum ne ke cikin masallaci yana sallah, sai aka kira shi. Da aka kira shi sai ya daga afalkin, sai ya ce ka sallah muke yi. Ya hukunci sallarsa? Eh, wannan magana tana gyaran sallah ne? Ta lalace. Amma idan liman yayi sahau, yayi rabkanwa, an yi raka'a za a zauna tahiyya, sai liman zai tashi, sai ka ce subhanallah, ya hukunci sallarka? Tana nan saboda gyaran sallah ne. Idan liman yana karatu sai ya makale cikin karatu, sai ya makale ya kasa yi gaba ya kasa yi baya, sai ka tada shi, ya hukuncin sallarka?
Sallaka tayi saboda maganar ta gyaran liman ne yake karatu yayi gaba aka tada shi kika taduwa, sai ka ce irka irku'i, ya hukunci sallaka tayi saboda maslahar gyaran sallaci. Ko kun fahimta? Allah ya dacar da mu. To amma duk abin da ya zama to bai da alaka da sallah, in mutun yayi magana ciki akan sa cikin sallah, to sallar ta lalace. To amma wanda ya zama to ya manta sahi rabkanuwa ce ta kama sa, ko kuma jahili ne bai san hukunci ba, ko kuma wanda aka tilasta ma, ko kuma mutum yana sallah sai kwana ya doke shi. Kun bayyana? To dan malamai su yi saɓani akai, wasu suka ce sallar ba ta lalacewa, suka ce sallar tana lalacewa. Wasu suka ce sallar tana lalacewa, wasu suka ce sallar ba ta lalacewa. Al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i sun tafi akan cewa duk wanda yayi rabkanuwa ko bai san hukunci ba laihin sallah, cewa yin magana cikin sallah, to in yayi bai da laifi. Yanzu misali, araba ne yana jin sallah yana ta qira'a, sai mutun ya zo bai san cewa ba a magana cikin sallah ba, ko kawai ya manta, Qur'anin ya ratsa shi, an rera an rera, sai ce Allahu akbar cikin sallah. Kaga wannan baya cikin abin da zai taba sallarsa saboda rabkanuwa ce, je Imam Malik da Imam Shafi, Allah ya dace da wasu. Amma suka ce a'a, wannan abun bai da alaka da sallah, haka akwai matsala. Sai dai kauli mafi rinjaye shine cewa baya taba sallah. Ko kun fahimta? Saboda suka kawo dalilin cewa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani sahabi da ake kira Muawiyah bin Hikam. Muawiyah bin Hikam al-Hikam yana sallah, sai wani ya atishewa, sai ya ce masa yarhamukallah. Ana sallah fa, ana ta sallah cikin sahu ne ake, sai wani ya atishewa, sai ya ce yarhamukallah. Kowa ya da aka yi sallah, kowa ya koro mai idanu ana kallon sa, gashi nan yayi babban abu, ana sallah ya magana. Mutane suka sa idanu akan shi fa ya ɗauko ta da faɗi. Yace kai, da aka ida sai manzo yake cewa inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min al-kalam min kalamin nas. Yace jama'a, wannan sallar fa bai kamata wani abu ya shigo na mutane daga cikin ta. Amma dai manzon Allah bai ce ya sake sallah ba. So kace to tunda annabi bai ce ya sake sallah ba, kaga sallarsa tayi. Tunda kaga yarhamukallah baya cikin abun da ake cikin sallah. Ko mun fahimta? Allah subhanahu wataala ya datar da idan mutum bai san hukunci ba, ko mutum yayi sahau ya manta yayi magana cikin sallah, to wannan Allah baya kama sa da laihi, kuma sallarsa ta riga ta yi. Allah ya karɓa mana baki ɗaya, Allah ya zatar da mu. Wasu sun yi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya magana akan to hukuncin dariya cikin sallah. Sai yana sallah sai yayi dariya. Wasu daga cikin wasu suka ce in har ya daga sauti da wannan dariyar, to sallar ta lalace. So ce amma murmushi cikin sallah baya daga cikin abin da ke cutar da sallah. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Allah ya datar da mu. Daga cikin abin da za mu doka a cikin wannan hadisi cewa a farkon musulunci ana magana cikin sallah. Farkon musulunci ana magana, ana sallah, zaka tambaye mutum kai ya gida, ai da za yi ma biki, to barka, duk ana yi. Amma daga baya sai aka soke wannan hukunci. Abu na biyu, haramun ne mutum yayi magana cikin sallah in dai ba ta gyaran sallah bace, haramun ne. Abu na uku, yin magana cikin sallah daga cikin abin da ke lalata sallah. Abu na huɗu, jama'a, magana da zaka yi dan gyaran sallah ko cikin mantuwa ko baka san hukunci ba, baya taba sallar mutum. Wannan shine abin da hadisi yake karantar da mu. To sai hadisi na 109, alhadis babu al-ibrad fi az-zuhr min shirat al-har, babin da ya zo ya karantar da mu a sassauta ko a jika a sanya ya sallar azhar cikin tsananin rana. Hadisi na al-hadith at-tasi' ba'da al-mi'a, hadisi na 109, ana Abdullahi bin Umar wa Abi Hurairah, an samu daga Abdullahi dan Umar da kuma Aba Hurairah, Allah ya kara musu yarda. Wanda dukkanin sahabbai ne, shi Abdullahi sahabi ne, Umar sahabi ne, Aba Hurairah sahabi ne, sai ka ce Allah ya ƙara musu yarda, kuma Allah ya hada mu da su cikin aljanna. Wannan bayan Allah ne da su samu shaida tun gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza ishtadda al-harr, idan tsananin zafi ya yawaita, idan tsananin zafi ya yawaita, fa abridu anis salati, to ku sassauta, ku sanyaya akan sallah. Fa inna shiddatal harr min fihi jahannam, domin tsananin zafi nishi ne ko nimfashi ne shedani na wutar jahannama. Allah ya sauke. Jama'a mun fahimta, tsananin zafi da tsananin sanyi nishi ne na jahannama, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzala yake cewa wuta jahannama ta kai karar kanta da kanta wajen Allah, tace akala ba'di ba'da, tace ya Allah, sashe na yana cin sashe. Wuta fa sashen ta yadda tana dukunar sashe har ma ta kai karar kanta da kanta gaban Allah. To sai Allah ya sanya mu huta ta dinga numfashi a shekara so biyu, numfashi a cikin lokacin sanyi da kuma numfashi a lokacin zafi. Shi yasa ina irin wannan jaurar da ake yi, ai kusan jaura da kawai zaka komai ya kame, tsananin sanyi da ake yi zaka komai ya kame. To wannan jahannama ce ta numfasa jama'a. Mun fahimta, jahannama ce ta numfasa har komai sangare. Daga awaki da mutane suna sankarewa, jini duk ya doke. Musiba ce ta jahannama, Allah ya kare mu. Sannan kuma idan kai ga ana tsananin zahi, tsananin zahi, to shi ma jahannama ce ta numfasa. Sai ga kilim amma kuma kana zuwa, ga kilim kana zuwa. In shi kansa Nijar ke tana fama, wutar ba ta iya tsaya da kanta, dole sai ta doki, dole sai ta doki wallahi, saboda jahannama ce ke numfasawa. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Sai annabin Allah yake cewa idan zafi ya tsananta, zafin rana, to fa abridu anis salati, watan ku sassauta, ku sayyaye sallah. To bi ake yin da ku sayyaye sallah a wannan hadisi? Menene ma'anar da manzo yake nihi da a sassauta sallah? Allah ne a dan jinkirta azhar, a dan jinkirta. Ko kun fahimta? Malai suka ce a nan da ya ce fa abridu anis salati, Allah ne ta'khiru salati zuhur, a jinkirta sallar azhar, saboda wama ja'ala alaikum fi ad-din min haraj. Kaida ce, Allah bai sanya wahala ba a cikin addini ba. Allah baya son mutane suna wahala. Haka idan ana zahi, ana matsalancin zahi, sai a dan sassauta wa mutane wajen sallar azhar, sai a dan bari ko da lokacin ya dan yi, sai a dan jinkirta saboda mutane su dan samu sauƙi. Ko kun fahimta? Allah ya dace da musamman ma irin cikin watan Ramadan ko daga tsananin zahi kuma ga mutane na azumi, kuma gashi abubuwan sai a hankali. Allah ya dace da mu. Da haka idan zafi yayi zahi, to sallah din jinkirta ta ake yi, saboda ba a son al'umma ta wahala. Allah baya nihin ya wahalar da mutane cikin al'amarin rayuwa. Duk da wasu masu suna ganin ba a nihin kamar ba a son jirkita sallah akan lokacinta, ba a son jirkita sallah akan lokacinta. Amma dai in ana zahi, ad-darurat tubihu al-mahzurat, larura tana halitta wa mutum abin da yake haramun ne. Mun shaka misali ko muka ce misalin mutum ne yake tahe, irin ka shiga a ƙasashen arnawa ba musulmi ba, sai ka fa kana fama da kishin ruwa, kuma duk garin ba ku ba ruwa sai giya, kuma kai in baka sha ruwan ba fa za ka iya samu rasa ranka. To kaga nan ba laihi ka dan kwalbe ka dan saboda ka ceci rayuwarka. Ga kun tahi a ƙasashen arnawa ba abinci, ga maskai, darura ta halitta maka, kawai an halitta maka ka dan taba maskai, duk da haramun ne amma kai ka taba. Ai mun taba ba da tarihin wata mata ko wanda mijinta ya mutu ya bar mata marayu a zamanin Abdullahi bin Mubarak, wanda ke malami ne zahidi, mai jin tsoron Allah, mai takawa. Duk shekara yana tahiya aikin hajji, yana wa'azi a can aiki a haramul Makki.
Yana ya fito zai ban kwana da mutane zuwa goshin magariba haka, sai ga wata mata da hijabi tana ta ɗauki wani maskai cikin shara, ta ɗauki wani abu ta sa cikin hijabi ta tafi. Sai bibiye ta ga, sai ce sai ya gano ko me. A ƙarshe dai sai ya gano cewa ashe maskan kaza ne ta doka. Ya tambaye ta miye dalili, abubancin haramun ne cin maske a musulunci? Ta je masa mijinta ya mutu a jihadi, ya mata yara marayu kun ba bai kula da su. Tace ni a shari'a an halitta min wannan. Kun baita daga shari'a ta halitta mutu cin maske lokacin da ke cikin darura. Al-hadisul ashir ba'da al-mi'a, hadisi na 110, ana Anas bin Malik, an samu daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, qala, yake cewa shi Anas, kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shiddatil harri. Yace mu mun kasance muna sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tsananin zafin rana. Muna sallah a masallacin manzon Allah tare da annabin Allah cikin tsananin rana, saboda ai zamanin masallacin Annabi baya da rihi, abin da aka re shi da shi shine kunnan da itacen kunnan dabino, shine aka dora a masallacin. Yace fa idza lam yastati ahaduna an yumakkina jabhatahu min al-ardi basata thawbahu fasajada alaiha. Idan ɗayan mu ya kasa aza goshin shi da ƙasa saboda tsananin zafin rana, to sai ya tara rigarsa, sai ya aza goshin sa akai. Saboda lokacin babu moket, mu ne muka more da wannan ko, wallahi ni'ima ce wadda Allah ya mana, kuma sai Allah ya tambaye mu akan ta. Ni'ima ce wadda sahabbai ba su samu wannan, sun fi mu daraja, amma kuma sai Allah ya jinkirta musu, mu aka kawo mana wannan ni'imar. Yanzu ka zo kai sallah ba abun da ke da maka, akwai inda sai ka zo kawai har a kare ruwa baka san ma ko ana yi ba, ba haka ba ne, ana zafi baka san ma ko ana yi ba, saboda kana cikin ce biyan place cikin masallaci. Amma su sahabbai ana sallah kaga nafarin ba tabarma dai a masallacin, sannan kuma babu biton balantana ayi karo, balantana a sa moket. Allah ya ba mu aljanna. Sun wahala fa sahabban nan fa, Allah ya ƙara mana son su, kuma Allah ya hada mana su cikin aljanna. Haka suka tara ya kuma su da masallacin ma rana yake da kuma su damu ba, ba su damu ba, su dai aiwa Allah yake kawai. Da yake cewa idan ɗayan mu baya iya aza goshinsa da ƙasa, ya yake yi? Sai ya shimfida rigarsa, sai ya aza goshinsa akai. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai musu inkari. Wannan hadisi ingantacce ne, al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Wannan al'ada ce ta sahabbai, musamman ma sallar azhar a lokacin da ake zahi, kusa akwai matsala ko kuma ga ƙasa ta kwashi zafi, abu in kwalin ka dora sai ka cire goshinka wasu wurare kaga, saboda ana buƙatar natsuwa cikin sallah, sai suka ce babu laifi akai. Amma mu yanzu da Allah ya kawo mana sauƙi cikin wayannan ababen, babu buƙatar sai ka shimfida riga ka, balma malamai malikiya suna ganin makaruhi ne ka shimfida riga ka kwanta ka tsara goshi akai a wannan zamanin. Allah ya datar da mu. Daga cikin abin da hadisi ke karantar da mu shine cewa lokacin da manzo Allah yake sallar azhar da sahabbansa, to ana cikin tsananin zafi wa sun wahala, sun wahala sahabban nan sun wahala, bayin Allah sun wahala. Sannan kuma ba laihi mutun yayi sujuda ya dora goshinsa akan wani abu, tufafinsa, kana saye da alkebba ko wani makamancin wannan wani abu haka, to zaka iya dorawa kai sujuda akai saboda nan ka samu natsuwar bautawa Allah subhanahu wataala. To wannan hadisi ya ce manzon Allah yana sallah cikin tsananin zafin rana. Hadisin da ya gabata annabin Allah ya ce kuma idan ana tsananin zafin rana to a jinkirta sallah. Idan ka dibi zahirin hadisan nan guda biyu sai kaga kamar akwai cin karo da juna ko a lafazan hadisin, kamar zaka ga akwai cin karo da juna. Sai dai malamai suka ce ba cin karo da juna a wannan ɓangaren, babu cin karo da juna a wannan ɓangaren, bal abin da Abinda ake nihi a nan, wasu suka ce da annabi ce ku sanyaya wajen sallah, wasu yi fassara cewa za a zuba ruwa ne don wurin ya dai samu sanyi, wasu suka ce kuma za a jika jiki ne saboda kada a samu cin karo da junan hadisan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya dace da mu. Babu qada'i salati al-fa'ita wa ta'jiliha. Babi da ya zo ya karantar da mu ramka sallar da ta wuce ka. Ba jima ba wani ya taɓa min tambaya nan masallacin nan, mun yi sallar magariba ce, ya ce malam ni ne bai sallar subahin ba. Yace an ce idan mutum kwana ya doke shi bai sallar subahin ba, to bai yin sallar subahin sai wata subahin ta zaka. Ko gun bai ta ya zo mutum ne sai ya rasa subahin, bai subahin ba, ko ne tashi ƙarhe 7 rana ta hito kenan ko. To aka ce wai ba a yin sallah yanzu bai kamata shi subahin ba, kuma sai wata subahin in ta zaka ta gobe, to lokacin sai shi subahin kin je kuma sai shi subahin kin yau sai amma an ba ku aiki. To za mu zo mu ga ya hukunci in mutum bai samu sallah ya kamata yi. Ana Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ay tsira da amincin Allah su tabbata ga sai na cewa man nasiya salatan, duk wanda ya manta sallah, duk wanda ya manta sallah bai yi ta ba, falyusalliha idza zakaraha, a lokacin da ya tuna ta sai ya yi ta. Yanzu kana zaune kai ka tuna ashe baka yi azhar ba, sai ka ce sai gobe da azhar karama, kawai zaka tashi kai ta lokacin da ka tuna ta. La kaffarata laha illa zalika, ba wata kaffara da mutum za yi da ya huce ya ramka ta lokacin, kawai kai tsaye ka tun lokacin da ka tuna ta lokacin zaka yi ta. Ya da bambanci da mutum ya bar sallah ta wuce shi ya san da ita. In mutum ya san sallar, akwai misali mutum ne bai sallar azhar ba, bai la'asar ba, kuma bai magariba ba, in sai aka zo za a yi sallar isha'i, to wace zai fara yi? Kaga zai jero da azhar ne, zai fara daga azhar ne yayi la'asar, sannan ya magariba, sannan yayi lisha. To in ya zo ya iske li masallaci an tada sallar isha'i fa, zai iya biyan limamin sallar amma da niyyar azhar. Kuma ce wannan karatun ai mun yi shi a kwanan bayan nan. Zai iya zai na'am sun kai ai azhar raka'a huɗu ce kuma isha'i raka'a huɗu ce. Na taɓa ce muku akwai wasu malamai da suna ganin hatta magariba idan ana bai ka azhar ko ana bai ka la'asar sai ka zo magariba kai suke ana sallar magariba, wasu a fatawarsu suka ce zaka iya bin limamin sallar mai magariba, idan ya ida sai ka tashi ka cika ka kawo raka'a ɗaya ka sallame, suka ce sallar ka tayi. Sai dai wasu malamai suna ganin kana biyan limami sallah ne ta karamka wata sallah idan sun cika adadin raka'o'in. Allah ya datar da mu. Wannan kuma fatawa ce, ra'ayi riga ijtihadi na malamai, abin da kaga ya fi kwanta maka da zuciya sai ka doka. Allah ya datar da mu. To annabi ke cewa duk wanda ya manta da sallah bai yi ta ba, to yayi ta lokacin da ya tuna ta. La kaffarata laha illa zalika, ba ta da wata kaffara da ta wuce wannan. Wata la qawluhu ta'ala, sai annabin Allah ya karanta fadar Allah da yake cewa wa aqimis salata li dhikri, ku tsayar da sallah da ambato na, ai lokacin da kuka tuna ni, lokacin da kuka tuna Allah subhanahu wataala, to lokacin ya kamata ku yi sallah. Jama'a mun fahimta? Haka duk wanda ake biya ya manta bai sallah ba, sai ya tuna ana biye shi sallah, to sai ya yi ta lokacin da ya tuna ta. Wali Muslim, al-Imam Muslim yake cewa man nasiya salatan, duk wanda ya manta da sallah, aw nama anha, ko barci ya doke sa bai yi ta ba, fa kaffaratuha an yusalliha idza zakaraha, kaffara wannan sallar shine ya sallace ta lokacin da ya tuna ta. Lokacin da ka tuna lokacin zaka yi ta. Kun ba ci karatun ko? Daga duk ba wani aka ce sai wata lokaci sai wata sallah, daga lokacin da ka tuna baka yi ta ba, lokacin zaka je ka kai wannan sallar. Allah subhanahu wataala ya datar da mu.
Wannan hadisi yana karantar da mu wajibcin biyan bashin sallar da wanda ya manta ko kuma wanda kwana ya doke sa. To wanda kwana bai doke shi kuma bai manta ba fa, shi wanda ba kwana ba ne kuma ba mantuwa ba ne, shina sanar da ita sai ya barta, hada hada suka yi mai yawa, yana tuna yaki. Yanzu misalin kamar mata a Alaji wajen biki, a zaka zo wajen biki ba cika yin sallah ba wani lokaci, sai a bar azhar ba a yi ta ba, har la'asar ta zo ita ma ba ita, sai an dawo gida sai a ce za a yin su. Na'am, eh, ba za su rama ba. Eh, akwai ba homanta su kai ba, suna tine, suna hoti ne. Eh, da gangan kawai, da ganganci kawai. Koda eh ana tsammani ma. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala Majmu'ul Fatawa sake cewa idan mutum musulmi ya bar sallah da gangan ta wuce sa har lokacin da ta fita bai yi ta ba, to ba zai sallan nan ba, ko yayi Allah bai buƙata, kawai istighfari zashi, kawai istighfari zashi. So ko yayi Allah bai da buƙata. Muka ba da misali, misalin muka ce kamar misali ne a dan boko, sai a ce yanzu za a yi ana baccalaureate ko kuma jami'a license ko master, za a yi ana examen, sai a ce za a fara ƙarfe 3 a tashi ƙarfe 5, ƙarfe 3 a tashi ƙarfe 5, sai mutun ya zo ƙarfe 5 da minti 10. Eh, a ƙarfe 3 ake sumawa, a tashi ƙarfe 5 an tashi, za a shiga ƙarfe 3 a tashi ƙarfe 5, shi kuma sai ya zo ƙarfe 5 da minti 10. Ko da ya zo an yanzu in ya rubuto jarabawar ya kai ana karɓa. To haka sallah ai mutun ya bari lokacin ta ya wuce ta da gangan, to Allah bai da buƙata, ya ji mafi yawan malamai. Allah ya ruha mana asiri, Allah ya ruha mana asiri. Mun bace karatun ko? Wallahu ta'ala a'lam. To na kuma suka ce sannan kuma babu wanda ya manta sallah bai yi ta ba ko kuma kwana ya doke sa, to Allah bai kawo sa da laifi, saboda shi barci ana mutum barci uzuri ne. To yanzu da wanda zai kuma shi ce kullum kullum bai zuwa su bai saboda barci, shi wannan uzuri ne. Mutum kullum bai zuwa su bai, sai mutum ya shekara bai zo su bai ba, barci ya mai yawa. Hal yu'tabaru uzur? Ana doka shi a matsayin uzuri wannan. Kaga abin ya zan da ganganci, da ganganci. Amma irin a shekara ko kuma a wata so ɗai kwana ya ɗauki, wannan yu'tabar uzur. Ko irin misali mutun yanzu ya kwanta da rana bayan azhar, ko yake tashi gida babu kowa ba mata, ya samu gida shi kadai, ya liƙe, ya ta da sanyi sai kwana, ko da tashi sai ga ƙarhe 5. Kaga wannan uzuri ne, shi zai iya lokacin sallar la'asar a wannan lokacin ba laifi. Ko ba zai shiga cikin wancan hadisi cewa duk wanda ya bar sallar la'asar ba aiki sai ya lalace. Ba za a, saboda barci ne ko mantuwa, kawai mutun ya manta, ya kasa akwai mantuwa, akwai mantuwa, akwai mantuwa da yake doke mutum. Duk da ai a salam lokacin da ga yaƙin Khaybar ba mantawa ba ne, yana tuna da sallar ghazwat Khandaq, yana Khandaq afwan, yana tuna da sallar asr bai yi ta ba, amma saboda ya shiga cikin wani yanayi na tashin hankali ci da sahabbai, har ma ta kai shi da Umar ba su sallar la'asar ba, sai da aka zo magariba, lokacin suka yi magariba sannan suka yi sallar lishayi. Allah ya datar da mu. Sai dai ba a san mutum ya dinga wasa da sallah. Da Allah ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Din mai wasa da sallah yana cikin wanda za su tabe gobe alkiyama, Allah ya kare mu. Malace babu jawazi imamatul mutanaffil lil muftarid.
Babin wajib dacewar mai nafila ya baiwa mai farilla sallah. Ya halitta wanda ke nafila ya ba mai farilla sallah, ya halitta a musulunci. Duk wanda ya saurari tafsirin mu da baka yi na suratul Baqara, cikin Baqara ayar da take fadar yaki, sallar yaki, to zai ji yadda ake yin. Annabi sallallahu ya bayi wa sahabbai sallah yana nafila. Kaga ai sallar farilla da guda ake a wuni ta azhar, la'asar guda ake yi, ba al'asar biyu. Kace ni hoyo ina jin ƙarfi da kurashi, bari in yi la'asar ko guda uku haka. Ka zo wanga masallaci kai la'asar, kai can kai la'asar, kai can, ba a yi. In kai ɗaya ta wadatar. In ko kai, to wa'annan biyun gaba ɗaya a matsayin nafila suke. Mun fahimci karatu? Malaci an Jabir bin Abdullah, daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda, anna Mu'adh bin Jabal, tabbas Mu'adh dan Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, shi ma kana yusalli ba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-isha al-akhirati, ya kasance yana yin sallar isha ta ƙarshe a wuni, sallar isha ta ƙarshe a wuni a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da annabi yake yi. Ma'ana yana cikin sahu a masallacin Annabi ake sallah da shi ta isha'i. In ya ida kuma, thumma yarji'u ila qaumihi, sai ya koma kuma unguwarsu wajen mutanansa, fa yusalli bihim tilka as-salah, sai kuma ya ba su watan sallah da yayi wajen manzon Allah. Kaga shi isha'i nawa yake yi? Biyu. Ta farin a matsayin farilla, ta bi a matsayin nafila. Su kuma sallah wayancan masu farilla, kaga mai nafila ya jagorance su sallah. Ba da idaka da wannan wasu masu suke cewa babu laihi idan ka shigo masallaci ka iske mutun na sallah, ko da nafila ce, ka bisa sallah. Shi yana nafila, kai kuma kana farilla, saboda ka samu ladar jami'i, saboda jami'i daga mutun nawa ne? Daga mutun biyu ne. Mun fahimta? To amma a nan malamai sun taba ganganu akai, malamai sun taba ganganu akai. Daga ciki al-Imam az-Zuhri da al-Imam Malik da al-Imam Abu Hanifa suka ce bai dacewa wanda ke nafila ya ba wanda ke farilla sallah, saboda ai ko wajen ƙarfi da girma da lada da daraja, farilla tana gaban nafila. Kuma wannan shine abin da yake mafi abun shahara wajen al-Imam Ahmad da kuma wasu daga cikin sahabbansa. Suka kawo hadisin Annabi yake cewa innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi fala takhtalifu alayhi. Annabi ce an sanya liman dan ayi koyi da shi, da kada wanda ya saba wa liman. Suka ce to shi liman faril nafila yake, su ko suna farilla, kaga sun saba wa liman. Kaga malamai su kullun cikin rikici suke su, saboda ana karatu. Suka ce ai bai kamata ba a ce kana nafila ka ba mai farilla sallah, saboda shi farilla yake yi, kai kuma nafila kake, kuma Annabi ya ce an sanya liman dan ayi koyi da shi, kuma niyoyin ku sun bambanta. Suka ce niyoyi ta bambanta, kai niyyar nafila, shi kuma niyyar farilla. Al-Imam Ata da al-Imam al-Auza'i da al-Imam Shafi'i da Abu Thawr da wata ruwaya daga al-Imam Ahmad alaihi rahmatullahi ta'ala suka ce ya halitta. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ƙara masa rahma, shi ma ya ce wannan ya halitta. Kuma wannan ita ce fatawar mu ma, cewa ya halitta. So kawo hadisin Mu'adh dan Jabal, gashi yana yi zamanin Annabi, Annabi kuma ya san yana yi sallallahu alaihi, kuma bai hana sa ba. Kuma suka kawo ƙarar shi, suka kawo ƙarar Mu'adh wajen Annabi, suka ce manzon Allah, in Mu'adh ya zo sallah wajenka, in ya ila ya je yana babu sallah, yana jimawa sai ta jin dogayen surori, an gaji, kakin ya zo mu mun gaji, mata da sun gaji, kuma in ya zo sai ta jin dogayen surori. Sai Annabi ce a turidu an takuna fattanan ya Mu'az, kana son ka fitin mutane? In ka zo sallah karanta washamsu da wadduha, shikenan kawai. Kaga manzon Allah bai ce kake ƙara ba su sallah ba. Ko kuma ci karatu an kawo kadira a gaban, suka ce tunda manzon Allah aka yi a gaban sa kuma bai hana ba, to haka babu wanda zai zo ya ce bai kamata kuma a yarda ba. Kuma shi kanshi manzon Allah ma ya baiwa sahabbai sallar farilla a matsayin shi na nafila.
Ya jagorci sallah lokacin da aka je yaki. Ai sallar yaki raka'a guda nawa ce? Guda biyu ne, saboda ana cikin halin bulaguro. An yi tahiya. Ana raka'a guda biyu. To yadda ake in aka yi biyun, in aka sallame wasu tawaga zawa suke yi, kuma shi annabi shike ba da sallah. Saboda yadda ake sallar yaki, idan aka yi raka'a farin, yanzu misali idan aka zo raka'a farin, in aka yi ruku'i, sahu na baya ba zai ruku'i ba, sai ya tsaya yana gadin wayancan sahun. Ko kun baita? Idan aka tashi ba zai sujuda ba daga ban, sai na bayan su sujuda. Haka ake yi. In aka kare, annabi sallallahu alaihi wasallam zai sallah cikakka da wasu, sauran kuma sai su cika, kuma sai saura su zo ayi sallah da su. Kaga shi yayi sallah farilla guda nawa? Guda biyu. Ta farin farilla, ta biyu a matsayin wa? A matsayin nafila. Haka jama'a, ba laihi wanda yake nafila ya jagoranci wanda yake farilla sallah. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah ya karɓa muna. Daga cikin fa'idar wannan hadisi jama'a shine cewa ba laihi, kamar muka faɗa, mai nafila ya bi mai nafila ya bi mai farilla sallah, shi ma ba laihi. Mai farilla ya bi mai farilla sallah, wannan da mun koya san shi. Mai nafila ya bi mai farilla sallah, shi ma wannan ba laihi su malamai. Wanda ke nafila, yanzu misali sai mutun ya zo yana sallah, ko kuma zaka yi nafila, yana farilla kana nafila, babu da yake zaka yi shi. Kuma bil aks, shi na farilla kana ai kana nafila, shi na farilla, ba laifi, duk ya halitta. Malace babu hukumu satrul atiqaini fi salati, babin da ya zo ya karantar da mu hukuncin halaccin rihi kafadu guda biyu cikin sallah. Kafadu guda biyu rihe su ake yi. Daga duk mai sallah da singiliti bai sallah ba, bai ba tai ba. Da singiliti ba tai ba. Kasan zai ce ai annabi ya ce abin da ake da buƙata satrul aura, ko al'auran namiji kuma daga cibiya dawa guwayya, ko kafadu ba sa daga ciki. Ga mutun lega kawai mutun ya shigo da t-shirt cikin masabin nan singiliti irin ta 'yan ƙwallo mai yankakkan hannu, sai ya shigo zai sallah da ita. To ya hukuncin sallarsa? Duk wanda ya sallah da wannan rigar, sallarsa ba ta yi ba. Kun bayyana su kafadu rihe su ake, kuma za mu gani. Ana abi alhadith as-salis ashara ba'da al-mi'a, hadisi na 113. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Aba Hurairah Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, la yusalli ahadukum fi thawbil wahidi laysa ala atiqatihi minhu shay. Kad ɗaya daga cikin ku yayi sallah a riga ɗaya ta ciki, wace ce ciki? Singiti ko? Walaysa ala atiqatihi minhu shay, alhali ba wani abu a kafadunsa da ya rihita. Mana sai ya rihe kafadunsa sannan zai sallah. Ko kun fahimta? Sai dai ya halitta mutun yayi sallah da guntu wando in ya sa jabba, ya halitta. Guntu wando da bai ma kai guwayya ba, zaka iya sallah da shi lokacin da ka sanya zaleka jallabiya ta zo ƙasa, ba lahi. Amma dan ka sa dogon wando kuma sai ala ganin sama, to ai an samu matsala. Na wani limami da aka tai da shi aka biya masa aikin haji, saboda in aka je za a yi sayayya. Ashe ana tsammanin liman shina jin larabci, shi kuma limami kuntita. Aka je da shi aka tsara rana kaza za a je sayayya. Liman kawai sai kai sauko kaje kai taka sayayya ka dawo. Da aka dawo a hita a hita mace ai shi har ya zo ya kare kina shi. Akai da liman aje ya ce shi ya kare ke. Aka ya zo shi ko gaje yake. Sai aka to muka kayan da ka sayo. Aka maka Allah sai ɗauko riga, ashe riga ta matsa ya karama ce. Yanzu kaga dole sai an koma ayi malarabawa bayani masu shaguna. Aka maka Allah da ya zo shago za a yi larabci.
Yace idza sama'un shaqqat wa idza al-ardu muddat. Eh, can sama ta matse amma ƙasa ta buɗe. Mun bace karatu ka kai ba kai wannan sama sama buɗe ƙasa liƙe, a'a, dukkan rihi so ake mutum ya rihi. Abinda ake da buƙata yanzu malamai a gun sallah, mutun ya sallah cikin kyakkyawan yanayi, saboda faɗin Allah dake cewa ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ya kuɗin adam, ku doki kawarku lokacin za ku je masallaci. Ana son mutun ya kure a daka lokacin da zai gana da Allah subhanahu wataala. Shi sa manzon Allah yake kwadaitar da mutane kada ka kuskura kai sallah kafadunka a hili, bi halit bai kamata. Ina fadar mun fahimta. To sai dai malamai suka ce to shin wajibi ne dole sai kare ko kuma a'a alastihbab? Malamai guda uku suka ce a'a istihbabi ne, wasu suka ce a'a balma wajibi ne, an so ne. Sai dai abin da yake mafi rinjaye jama'a shine rihe kafadu cikin sallah yana cikin abin da ya kamata mutum ya kiyaye yayi, wanda daga cikin kamalar sallah mutum. Allah ya datar da mu. Wanda dan daga ba za mu zo karatu akan hukuncin sallah da mayo, shi ma za mu yi bayani akai. Wasu malamai su yi maganganu akai. Alama malace babu ma jaa fi thawmi wal basl wa nahwihima, babi wanda ya zo ya karantar da mu hukuncin cin tafarnuwa ko albasa kuma ka je masallaci. Shin ya halitta mutun ya ci tafarnuwa ko albasa ya zo masallaci da makamancin tafarnuwa da albasa? Kamar me kenan? Kamar sigari, taraben koro saman ko kuma royal da makamantan su. Eh, matabu gome ta da wari ta ma. Almuhim dai duk abin da ke da wari, shin ya halitta ka ciyo ka zaka masallaci kana hamami baki kana hamami, ko kuma ya al'amarin yake? Malaci alhadithu rabi'u ashara ba'da al-mi'a, hadisi na 114, an Jabir bin Abdullah, daga Jabir dan Abdullah radiyallahu anhuma, Allah ya kara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, qala ina annahu qala, annabin Allah ya ce man akala thuman, duk wanda ya ci tafarnuwa, aw basalan, ko kuma albasa, duk wanda ya ci tafarnuwa ko kuma albasa, falyatazilna, to ya kaurace muna. Duk wanda ya ci tafarnuwa ko kuma albasa, annabin Allah ce wa Allah ya kaurace muna, kar ya zo masallacin, kai ya zo fadar annabi. Aw liya'tazil masjidina, shakkar rawi, ko kuma kadi ko kuma ya nisanci masallacin mu. Idan ka ci tafarnuwa ga lokacin sallah yayi, to zaka zo masallaci ne kai sallah ko ba za ka yi cikin sallah? Annabi ce to kadi ya kuskura ya zo masallacin mu, ya nisance mu, ya kaurace wa masallacin mu. Wal yaq'ud fi baitihi, annabi ce ya zauna a gidansa. Jama'a kun fahimta? Cin tafarnuwa halal ne ko haramun ne? Cin albasa halal ne ko haramun ne? Sai annabi ce duk wanda ya ci, ba mu hana ka ci ba, amma duk wanda ya ci to kada ya kuskure ya zo masallacin mu, kada ya kusance mu, yayi zaman sa a gidansa can yayi sallah. Ko kun fahimta? Wa utiya bi qidrin fihi khadrawat min baqul, an zo manzon Allah sallan da khadrawa da bi qidrin, da wani akushi, fihi khadrawat, akwai kayan danyi a ciki, min baqul, daga kayan danyi na legume, kayan legume. Fa wajada laha riha, sai annabi yake jin wani kanshi, wani warin ta yana tashi. Fasala anha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya wai me yake wannan warin? Fa ukhbira bima fiha min albaqul, sai aka yi manzon Allah labarin cewa fa kayan danyi ne na lambu na gona.
Fa qala, sai ce qarrib, fa qarribuha ila ba'di ashabihi kana ma'ahu. A kusanto da su, ya ce kai, ya ce a zo da su wajen sahabbai, sai aka zo da su. Falamma ra'ahu kariha aklaha, da aka kawo kowa na jira ya ga manzon Allah ya sa hannu ya ci sallallahu alaihi wasallam, sai ya kyamaci ya ci, sai ya kici. Kaya ne ga suna danyi, kayan gona, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kici. Ko kun fahimta? Annabin Allah sai ya kici cin wannan abun. To su ma sai suka kici, sai suka kici. Da suka ga manzon Allah ya kici, sai suka kici. Sai annabi ya ce da su kul, kuci, fa inni unaji man la tunaji. Yace ni ina ganawa da wanda ba ku ganawa da su. Su ne wa? Mala'iku. Yace ni ina ganawa da waɗanda ku ba ku ganawa da su. Su kuma mala'iku ba sa son wa irin wannan ware saboda suna cutuwa. Manzala yana son tafarnuwa, amma saboda yana ganawa a kowane lokaci za a iya zo masa da sako, sai ya gashi cinta. Ko kun fahimci karatun? Kuma ai ita tafarnuwa tana da amfani cikin jikin dan annabi Adam. Da mun san irin abin da ke da kwai na amfani cikin tafarnuwa, to ba wanda zai kare ya ci abinci babu tafarnuwa. Babu. Yanzu kaɗan daga cikin amfanin tafarnuwa jama'a. Tafarnuwa tana maganin sanyin ƙashi. Tafarnuwa tana maganin abin da ya shafi mura. Duk wanda mura ta sha makai, in zai ci tafarnuwa ya sha zuma, da ikon Allah zai samu sauƙi. Ko ya sha man tafarnuwa da man habatus sauda da man na'na, ya hada su wuri ɗaya ya sha, kaga ikon Allah subhanahu wataala. Kuma ita tafarnuwa an fi son ka ci ta danya ba a dafa ba. A'a, su larabawan fa duk wanda je sun gani ayar suke yi. A tayirin wannan kayan danyin irin su attarugu, duk wanda je irin su Libya da sauran ƙasashen Laraba zai gani cewa ana daka su ne a aje su wuri guda, in ka zo cin abinci ka doka ka sa. Irin muke matanka a dake su ma ka suke nika su sai a aji. To a nika tafarnuwa a ci takan tafi amfani ƙwarai da gaske da dafa ta. Ko kun fahimta? To manzo Allah ce duk wanda ci tafarnuwa kada ya zo masallaci saboda yana cutar da mala'iku. To za mu zo maka to ya hukunci shan wanda zai sha taba ya zo masallaci jama'a. Ai kaga ba sai an tashi zaman shi ba ko? Wanda zai shayo ruwaye kitai ko ya shayo shisha kitai, kaga ai ba sai an ce maka ba kakka zo masallaci. Kuma zuwan kama laifi ne wallahi, zuwan ka masallaci laifi ne, saboda zaka cuta wa mala'iku. Gashi hadisi da zai zo an Jabir radiyallahu anhu anna annabi sallallahu alaihi wasallam qala man akala al-basla aw ath-thawma aw al-qurra aw al-kurratha fala yaqrabanna masjidana fa innal mala'ikata tata'adha bima yata'adha bihi banu al-insan, wa fi riwayatin banu adam. Annabin Allah yake cewa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, duk wanda ya ci tafarnuwa ko albasa aw al-kurras, yana nan gasa kamar an shi ma yana da in ka ci zaka ji warin sa, zaka sa kunnan sa kamar kunnan albasa yake. Ba san so shi da Hausa ba, kunnan sa kamar kunnan albasa yake. To idan ka ci su maza ta kada ya kuskure ya zo masallacin mu, kada mutun ya kusanci masallacin mu. Dalili, fa innal mala'ikata tata'azza bima yata'azza bihi banu adam, saboda mala'iku suna cutuwa da abin da ɗiyan annabi adam ke cutuwa da su. Mala'iku na cutuwa da abin da ɗan annabi adam suke cutuwa da shi. Jama'a kun fahimta? Da kuskure ne mai girman gaske, kuskure ne mai girman gaske jama'a. Mutun ya ciyo albasa, ka bi wajen mai nama an nan datsa maka, a sa maka albasa, ka zo kana mana warin albasa cikin masallaci, baka bi sunnar manzon Allah ba. In ka ci albasa ai zaman ka, ba saboda mutane ba zaka zauna, a'a, saboda mala'iku da suke yin sahu ana yin sallah da su. Kaga tutawa mala'iku bayan Allah, kaga ka ɗauki zulmi mai girman gaske. Allah shi yahi muna. Haka in mutun ya ci tahornuwa, in har ana jin warin tahornuwa, to Mutum ba zai zo ba masallaci, sai ya zauna a gidansa. Kuma ma wasu suna ganin kawai haramun ne ma ka zo, saboda annabi ya hana. Ko kun bayyana? To abu na ƙarshe jama'a, duk da kasancewar sallah cikin jama'a farilla ce, amma saboda kariya ta masallatan da kuma su mala'iku sai aka tseda. To kaga tahornuwa cin ta halal ne a musulunci, cin tahornuwa halali ne. To min babi aula da kaga ashe game da mi da taba, shan taba menene a musulunci? Na'am, miya gudun shan taba a addinin musulunci haramun ne ko? Kasa akwai wanda har yanzu wasu yarda ba haramun ne, akwai wanda shi har yanzu bai yarda ba shan taba haramun ne, saboda dalili babu aya ba hadisi, haka yake gani ko? Amma ba shakka shan taba ka so ko baka so ba, ka yarda ko baka yarda ba haramun ne. Ka so ko baka so ba, ka yarda ko baka yarda ba, shan taba haramun ne, saboda dalilai guda uku. Dalilin farko, duk abin da zai cuta wa dan annabi Adam a musulunci Allah ya haranta masa shi. Taba tana cutarwa ko ba cutarwa? Ubangiji shi ke ta wala taqtulu anfusakum. Duk abin da zai cuta wa musulmi haramun ne. Kai bari in kai ku kankat, mutun ne janaba ta kama sa cikin sanyi, shi da emasi, in yayi wankan janaba zai iya cutuwa. In ya kuskure yayi wanka hanyar cutu, wallahi yayi sabon Allah, sai Allah rubuta mai zunubi. Zaka haram a wannan gabar haramun ne yayi wanka bi zashi yayi ma zashi. Ko kun baita arwallaci zaka yi sai ba kana da jimuwa, wannan jimuwar in ka sa zaka iya rasa ranka, to bai halitta kai arwalla sai dai ko da garuwa ko ba za ka yi arwalla ba sai dai kai taimama, saboda kare rayuwarka. Wa duk wanda su duk duniya ba ko garin mahaukata an san taba tana cutar da dan annabi Adam. Kaga na farin taba haramun ce da wannan dalilin. Abu na biyu, taba tana ga cikin abun da ke kai mutum zuwa ga mutuwa. An yi lisahi bal uskure yake malam suke cewa su likitoci wanda ke shakar iskar da sun fi cutuwa bisa da wanda yake sha. Wanda yake shakar iskan taba, wanda ake sha tare da shi, kai baka sha amma kana zama da masu sha, to kai ka fi su cutuwa bisa da su da suke sha. To da wannan dalilin na biyu cewa kana cutar da bayin Allah, to shi kuma annabi ya haranta haramun ne a musulunci kai abin da zai cuta ma wani. Ko kun fahimta? Haramun ne kai abin da zai cuta ma wani a rayuwa. Duk abin da zai cuta ma wani haramun ne kai. In kai kuma kai sabon Allah. Dalili na uku shine cewa cikin shan taba akwai albazaranci, akwai salwantar da dukiya. To shi kuma Allah bai yarda ba ai walakantar da dukiya a haka. Kai hatta ciyarwa, hatta wajen ayi infaki a taimaka, Allah cewa yayi wabtaghi baina zalika sabila, wabtaghi baina zalika sabila. A afwan, ba wannan mulki na wannan Afurkan da Allah ya zancan ciyarwa, sai yake nuna cewa kakka la taj'al yadaka maghlulatan ila unqika wala tawsituha kullal basati. Kakka sanya hannu ka zamanto mai mako, ka zamanto kai baka kyauta, sannan kuma kakka zamanto mai sakin hannu, kana albazaranci da inda ya kamata a taimaka da inda bai kamata a taimaka, duk taimaka kake yi. Kaza akwai inda bai kamata a taimaka ba, ko ba ko ba? Akwai wanda ko kai taimako aikin banza kai. Ko kun bayyana? Yanzu misalin za a yi orchestra, sai ka taimaka aka ɗauko runwa da kujeru, kaga wannan taimakon naka da banza ne, baka da lada, bal ma zunubi ke gare ka. To aikin Allah infaki ne fa. Allah ya ce a'a, kada ka ba da duka abin da ke gare ka ya kare kai ka bar kanka. Sahabi ne zai ce manzon Allah na tara dukiya, jin zan ba da dukiya ta gaba ɗaya ga addinin Allah? Annabi ya ce masa a'a. Sai ce manzon Allah in ba da rabin dukiya ta? Annabi ya ce masa a'a. Sai ce manzon Allah to in ba da ɗaya cikin ukun dukiya ta ɗan ciyar? Annabi ya ce masa ɗaya cikin uku na da yawa. Yace kai ka bar iyalinka wadatatu, ya fi ka bar su talaka suna roƙo cikin mutane.
Kaga musulunci bai raba abin da ke gare ka duk gaba da ka fito ka bayar, ba a yarda ba. To me shan taba zai iya haƙura da yuwa, haka ne? Ya iya haƙura da yuwa bai ci komi ba, yana da turawa kansa hayaki cikin ciki, Allah ya sauƙi. Haka shi jama'a, taba haramun ce, kuma haramun ne mutun ya sha taba ya zaka masallaci. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. In ko ta kama zaka zo, dole ka nemi turaren wanke baki, ka yi aswaki da kyau, ko kuma ka sha tun ka jarraba ka iya barin sha. To ka in lokacin sallah zai zo ka kiyaye, in an yi sallah ta ka sha kai ka dage da addu'a, Allah ya shirye mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.